La haula wala quwwata illa billah. Wallahi idan lokaci ya zo, mutuwa ta cimma rayuwa, ƙafafuwa ƙwabri suka lallauyi, mutum yana kwance bisa gado, mutuwa ta sallamo mishi. Mala'ikin mutuwa ya tambayi Allah, ya ce, "Ya Allah, wane ɗan wane lokaci ne ya yi." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ku duba littafi ne ku tabbatar lokacin ya yi." Sun tabbatar da cewa lalle wannan lokacin fa ya yi, babu makawa lokacin mutuwa ya yi. Wannan lokacin mutane za su ga abin mamaki, rashin lafiyan za ta rikici. Don haka 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke tare a wannan gurin za su yi tambaya, su ce, "A je a ɗauko babban likitan fa, ciwon wane fa ya tashi, al'amarin nan fa ya yi nisa. A je a ɗauko babban likitan ya ɗauko dukkanin kayayyakin da ya mallaka. A ce, "Likita, ko nawa ta kama, dala miliyan nawa ne ma, kai dala biliyan nawa ne ma, ko nawa ta kama za mu iya mu kashe saboda akwai su." Likitan ya zo ya lalaba, ya lalaba, ya lalaba. Wallahi likitan ba zai iya wani abu ba. Kamar yadda na saba faɗi, shi likitan in yana da maganin mutuwa, ana mutuwa gidansu? In yana da maganin mutuwa, uwa te na mutuwa, uba ne na mutuwa, ‘ya'ya ne na mutuwa, ko mata te na mutuwa? Don haka babu mai wani magani wannan lokacin. Ila rabbika yawma izinil masaq. A wannan ranar fa wallahi zuwa ga Ubangiji ne kawai makoma take. Za a gargaɗa rayuwar ne, za a kai ta zuwa ga Allah. Bai da wani abu wanda zai sake aikatawa. Ƙarya ta ƙare. Ruwan da zai sha an auna an ga sun ƙare. Abincin da zai ci an auna an ga ya ƙare. Dukkanin wani abu nashi ya ƙare. Wani ma ba sai ya kai bisa gadon rashin lafiya ba. Wani ma yana tsaye kuna labari da shi, komai ya ƙare bai sani ba. Nan mutuwan za ta yi mai abke. Wani fa suna magana da shi, shi ya waiwaya haka suna magana sai ya ji shu. Ko da ya juyo sai ga mutum ya dafe gaba ya sunkuya. Ko kamin ya tare haka ya kai ƙasa, ko da ya duba rayuwar ta fita. Wani kuma sallah ake da shi, an yi sujuda, an ɗaukako daga sujuda ba a taso da shi ba. Wani kuma an yi ban kwana sai da safe, to wane sai da safe. Kada ka manta fa ƙarfe 8:30 ne za mu fita, sai da safe. Shi ya buɗe gambu, shi ya rufe ƙofan gida ko? Ya buɗe ya shiga, ya rufe, ya zo ya kwanta. To wannan kwana ne na ƙarshe. Duk waɗanda ya gani a wannan yinin gani ne na ƙarshe. Babu wani sauran gani wanda ya rage mishi. Inda ya je zuwa ne na ƙarshe. Daɗa yanzu ya shiga na inda mala'ikun nan za su ci mishi su ɗauki ran shi. Ya rufe gida ya kwanta, ya shiga ɗaki ya kwanta ya rufe. Gobe maimakin ya buɗe kamar yadda ya saba ya fito, za a fito da gawa. Sai dai a fito ana faɗa wa maƙwabta, daɗa sai dai a yi haƙuri. Malam wane daɗa lokaci ya yi, Allah ya karɓi abinai. Haka ma a je a faɗa ma 'yan uwa, 'ya'yan shi da nesa za a buga waya, "Wane ku rugo gida ana neman ku. Me ke faruwa? A ku dai zo gida ana neman ku." Suna isowa bakin ƙofar gida, sun shigo sai a ce, "To da ɗawa ne, sai dai haƙuri. Dattijon nan naku fa Allah ya kawo lokaci da shi kenan, ya karɓa kiran Allah." ‘Yan uwa da abokan arziki kuka ake yi, baƙin ciki ake yi. Ko baƙin cikin za a yi shi a ƙare ko? Tun da har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka yi baƙin ciki, yau har akwai mai bakin da zai buɗawa ya yi dariya.
Don haka ko kai awwa sai ka mutu, kuma sai wasu sun yi biki bisa doron ƙasan. Ran da ka mutu an ɗauka gawanka, za a wuce wasu suna biki. Za a wuce wani cikin shagon shi yana ciniki, shi nan ma bai taɓa samun ciniki irin wannan ranar ba. Wani lokacin zai aure, wani lokacin aka yi mai haihuwa, wani lokacin ya samu kuɗi. Kai kuma a wannan rana ce ka bar duniya. Tunda annabi ya bar duniya aka yi farin ciki, wa ya rage? Akwai wani bakin ciki wanda ya kai wafati annabi sallallahu alaihi wasallam? Yasa sahabbai suke faɗa ma mutane, ai su bakin ciki sun ga na ƙarshe ranar da suka rabu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da suka yi bakin ciki wanda wata uwa bata taba bakin ciki na rasa ɗa kamar irin bakin cikin da suka yi ba. Uwar da za ta rasa ɗa 100 ɗaya rana ba za ta kai bakin cikin da As-Siddiqul Akbar yake ciki ba ranar wafati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ta kai bakin cikin Alfaruk ba, ko ba za ta kai bakin cikin Usmanu ba, ba za ta kai bakin cikin Ali ba. Amma kuma aka yi bakin cikin, aka kammala bakin cikin, har gashi ana shagalin duniya. Bikin da ma ake yi bayan wucewar annabi ai yafi wanda ake yi gabanin zuwa annabi, ko? Bukukuwan da ake yi yau na duniya kamar ba za a mutu ba. To azhadun nasi shine mallan yansal qabra, wanda bai mance kabari. In kasuwanci yake yi, ya je ya ci riba, sai ya tuna da akwai kabari fa. Zai shiga cikin kabari kuma kabari zai matse shi, sai a waza hagu ta game da ta dama. Zai shiga kabari, ɗakin mutum ɗaya, ɗakin da babu wata uwa da take gurin ta tanyi ɗanta zama cikin shi, ɗakin da babu wani uba wanda yake gurin ya tanyi ɗanai zama ciki. Soyayya tsakanin da mata da miji, babu wata mata da take gurin ta tanyi mijinta kwancin kabari. Haka ma babu wani miji wanda yake gurin ya tanyi mata ta kwancin kabari. Babu wani masoyi wanda yake gurin ya tanyi masoyi ne kwanciyar kabari. Ɗakin kewa, ɗakin tsutsa. Wallahi akwai ban tsoro da za ka tono kabari mai kwana 5 zuwa sati 1 ka ga yadda ɗan adam ke komawa. Jikin nan wanda ake wankewa, jikin nan wanda ko ƙwaro ba a son ya taɓa shi, jikin nan wanda ake gadi, ka ga babban shugaba gadin shi ake yi, fita ake mishi, ana kula da shi, ana lelen shi. Ma'aikatan da suke tsaron shi tun da nesa, idan ka zo sai an yi ta bincikenka, an yi ta lalabenka, ga na'urori daban-daban. Yau ga shi kwance cikin ƙasa, tsutsa tana zagayawa cikin jikin shi. Naman jikin shi ya zama abincin tsutsa. Tsutsa ta shiga cikin kunnuwa, ta fito cikin baki, ta shiga cikin hanci, ta fito cikin ido, ta shiga cikin ciki, ta fito cikin duk inda take son fita. 'Yan kwanaki kaɗan fa ciki ya cika ya fashe. Tsutsa ce. Da za ka ga yadda tsutsa take cin naman ɗan adam, kuma khususan ɗan adam ko cikin dabbobi ko cikin halittu, khususan ɗan adam, da za ka yi ni ka kwana baka iya cin abinci ba. Sannan lokacin da tsutsan nan take yawo cikin jikin ɗan adam, azaba na nan na yawo kuma cikin jikin shi. Da za ka tayar da shi, da shi kaɗai ya sa abin da yake ji. Mumini na ƙwarai daga cikin ahalul kitabi, kamar yadda yake cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, kamar yadda yake cikin Almawsu'at na Ibnu Abi Duniya, mumini mutumin kirki fa aka yi addu'a aka tayar a cikin kabarin shi, da ya miƙe yana kakkaban ƙasa, ya dubi waɗanda suka yi addu'a, me ya faɗa musu? Faɗa musu ya ce fa shekara ta 100 cikin kabarin nan, yau ni ka cika shekara 100 cikin kabarin nan, amma ban daina jin zogi da raɗaɗi da ɗacin mutuwa ba. Don shi ne lokacin wafati annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa inna lil mauti sakarat, Inna lil mauti sakarat, yana faɗin al'ummar musulmi ku ji ni, ni ne Annabi Muhammad ke magana. Wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta, wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta. Ka dibi yadda Allah ke so Annabi Muhammad, bai taɓa wani bawa da yake so irin shi ba, cikin mutane ko a cikin dabbobi ko a cikin aljanu ko a cikin kome ko a cikin mala'iku, babu wani wanda Allah ke so kamar Annabi Muhammad. Wanda ke biye da mu cikin karatun Suratul Isra, ba abin da ke mishi wuya ba ne ya fahimci haka. Ku dubi yadda aka tsara wannan tafiyan mai albarka da Annabi Muhammad, aka je da shi inda babu wata kafa wadda ta taɓa takawa, amma Annabi Muhammad shine ke faɗa ma mutane, yana kiranmu, yana warning namu, yana inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi ga mutuwa akwai ɗaci, akwai ɗaci. Kuma sakarat jam'i ya amfani da shi, ba ko ɗaci ƙwara ɗaya ba, jam'i ne na ɗaci cikin mutuwa. Annabi Muhammad ke faɗa muna haka. Sannan mutuwar nan ba notice gare ta ba, za ta iya zo maka yau kwatsam ta ɗauke ka, ka buɗe idanuwanka, maimakin ka samu kanka inda ka saba ganin kanka, ka buɗe idanunka sai ka samu kanka ga ka kwance a cikin kabari. Ka ɗaga idanu ka diba, ba silin ba ne, ba POP ba ne, ba silin na roba ba ne, ba inda a'a, itace ne na kabari, su ne za ka gani. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Mala'iku ne za su zo maka su yi maka tambayoyi. Don shi ne Usmanu bin Affan ana ambaton komai bai kuka ba, amma da an ambaci kabari sai a ga ya fashe da kuka. Wallahi ya sa abin da Allah ya gwada mishi, ya sa abin da ake kira kabari. Ka je ka ga makabarta, ga mutane na ire-irenka, wani ya fi ka sarauta, wani ya fi ka mulki, wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka dangi, wani ya fi ka ƙarfi, wani ya fi ka lafiya, babu abin da ba a fi ka ba. Ga su kwakwance